Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 38 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Khadija jin an ce Khalil yana nan zai zo cikin asibitin, nan ne ta ji tana son ganin shi, jin zai zo hankalinta ya ƙara kwanciya. Duk wannan abin da yake faruwa Aliyu na ward ɗin da Sudais yake tare da Shirin. Kwata-kwata bai son ya bar su ko na minti ɗaya. Da ya fita ba a jimawa zai dawo, kuma har lokacin ya ƙi cire mask ɗin da ke bakinsa da hanci. Damuwa ce sosai tare da shi, idan ya kalli yaran ya tuna cewa nasa ne, sai ya ji hawaye a idonsa, shi kuma irin tasa ƙaddarar kenan. Har yanzu 'yan biyun nan, har ya sami 'yan biyu amma ba ta hanyar aure ba, har ransa yake jin tausayin kyawawan yaran. Ya yi fatan sai ya yi ta fatan da ma ba ta haka suka zo ba. Shirin bai gane shi ba sai dai ya lura da irin yadda Sudais da ke kwance yake kallon shi. A hankali ya isa kusa da yaron ya duƙa a sanyaye ya ce, "Kana buƙatar wani abu?" Sudais ya girgiza masa kai. Shirim ya kalle shi da sauri cikin 'yan sakanni kafin ya ce, Muryar tashi dai. Murmushin ƙarfin hali Aliyu ya sauke mask ɗin fuskar shi a hankali. Yana kallon yaron. Shirim ya yi shiru yana kallon shi. Can ya juya ya rungume hannunsa ya haɗe rai ya ce, "Kai ne fa duk ka jawo wannan accident ɗin na ɗan uwana." Jikin Aliyu ne ya yi sanyi sosai ya mayar da dubansa kan Sudais. Ya ga ya ƙi kallon shi, shi ma ya haɗe rai. Buɗe ƙofa aka yi zai mayar da mask ɗinsa da sauri ya ji muryar ɗan abokin aikinsa ne. Dr. Muktar ya ƙaraso yana kallon shi yana kallon 'yan biyun ya ce masa, "Masha Allah. Yana samun sauƙi cikin sauri fa." Ya kamo hannun Sudais ya ce, "Yaya kake ji yanzun nan?" A hankali Sudais ya ce, "Alhamdulillah." Dr. Muktar ya yi murmushi ya ce, "Ya yi kyau." Kallon Aliyu ya ce, "Ka san kuna yanayi da yaran nan kuwa? Yanayi ma irin na sosai. Da ba don na san baka taɓa aure ba da babu abin da zai hana ni cewa yaranka ne, dakta." Aliyu ya ƙirƙiri murmushi kafin hali ya yi ƙarfin hali ya ce, "Gaskiya ne Dr. Muktar, na ga kamar sun ma shiga ranka, kai ma tun da gashi ka ƙi barin ward ɗin tun ɗazu." Aliyu ya ce, "Eh, gaskiya ne kyawawa da su." Dr. Muktar ya ce, "Na zo ne dama na duba shi." Daga haka ya juya ya fita. Aliyu ya kamo hannun yaran murya can ƙasa ya ce, "Ku yi haƙuri, duk hakan ta faru ne saboda ni, ku yafe min." A hankali Shirim ya ce, "Okay." Kallon Sudais ya yi da ya shiru ya ce, "Kai fa, ka yafe min?" Sudais ya sauke kansa ya ce, "Ni ma haka." Jawo yaran jikinsa ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ku gaba ɗaya." Lokaci guda idanuwansa suka kaɗa. Ta ya Khadija za ta yafe masa ba tare da ta sa mishi ciwon zuciya ba? Ta ajiye komai su zauna tare da yaransu. Bai taɓa saɓa maganar mahaifiyar shi ba amma da kamar wuya wannan karan. Abin zai kasance ya sauya. Zai auri Khadija kuma su ci gaba da kula da yaransu insha Allah. Wani mugun son yaran ne yake daɗa fusgar shi yana rungume da su. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Umma ta shigo tare da wani likita, Khalil na biye da su a baya. A hankali Aliyu ya ɗaga mask ɗinsa sannan ya juya suka yi ido huɗu da Khalil. Dr. Abdul ya ce, "Kakarsu ce da dakta suka zo su duba su."
Abokina ne, sunan shi Dr. Ayman. Aliyu sai kallon Khalil yake kamar yadda shi ma Khalil ke kallon shi, duk da fuskarsa a rufe yake. Umma ta kalli Dr. Abdul, sanin an ce ba za a bar su su shiga gun yaran ba. Ta ce, "Mun gode, Dakta." Dr. Abdul ya ce, "Ba komai, mama." Dr. Abdul ya ce, "Ayman, bari in koma bakin aiki na." Khalil ya ce, "Thank you, Abdul." Daga haka Abdul ya fita, Shirim ya sauko saman gadon ya rungume Khalil. Khalil ya ɗaga shi sama ya ce, "Ya kake?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Lafiya ƙalau nake, amma ɗan uwana." Khalil ya ajiye shi ya ƙarasa yana kallon Sudais cike da tausayinsa. Shirin kuma ya nufi gun Amma da ke kallon Sudais ita ma a sanyaye. Filasta gaba ɗaya an nannaɗe mai kanshi da ita. Khalil ya kamo hannunsa ya ce, "Za ka samu lafiya insha Allah, my boy." Sudais ya fara kuka ya rungume shi ya ce, "No, kar kai kuka, ka zama jarumi." Sudais ya ce, "Uncle, ina antina?" Khalil ya ce, "Za ta zo yanzun nan." Sudais ya ce, "Ka kai ni wajenta, ina so na ganta." Khalil ya ce, "No, za ta zo nan anjima." Aliyu dai yana tsaye yana kallon su, can ya kalli Umma ya ce, "Please ma, za ku iya tafiya yanzu saboda yaron yana son hutu." Umma ta ce, "To, za mu fita yanzu." Dr. Khalil ya juya yana kallon Aliyu, miƙewa yana isa gaban shi yana kallon cikin idonsa ya ce, "Ka sallame su yanzu yanzun nan, za mu je gida in ci gaba da kula da su. Ko kuma na kai su wani asibitin." Aliyu ya yi murmushi daga cikin mask ɗin fuskarsa ya ce, "Kai kuma waye da kake faɗan haka? Mahaifinsa ne ko kuma yaya?" Umma ta ce, "A'a, bai kai haka ba. Dakta, za mu fita yanzu." Wani kallo Khalil ya dinga yi ma Aliyu, Umma ta ce, "Mu je Khalil, tunda a bakin aikinsa suke." Kallonta Khalil ya yi duk da bai yi niyyar fita ba, amma ya ji kunyarta ya ce, "To Umma." Daga haka ya nufi ƙofa, Shirim ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Uncle, tafiya za ka yi ka bar mu?" Sudais ma ya dinga kallon shi kamar zai yi kuka. Khalil ya juyo ya ce, "No sweetheart, ina nan." Daga haka ya fita. Umma ta bi bayansa tana ƙara ba Aliyu haƙuri, tana fita ta rufe ƙofar. Wata kilina ce ta shigo ɗakin da abinci da ruwa Aliyu ya sa ta siyo. Ya miƙa ma Shirim nashi ya karɓa, ya shiga ba Sudais nashi da kanshi. Khadija duk ta damu tana son ta ga yaranta, ganin har da Shirin ma tun da ta buɗe ido ba ta gan shi ba. Amma tsoron Umma ya sa ta kasa cewa komai don tana iya balbale ta da ruwan bala'i. Tunda ta ce mata duk suna nan lafiya. Khalil da ke tsaye a ɗakin yana kallon ta ya lura da yanayinta. Ita ma ta tsaya kallon shi amma ta kasa ce masa komai. Ya san tana so ta ce wani abu ne. Ya kalli Umma da ke magana da wasu maƙwabtansu su biyu da suka zo duba Sudais. Nani ta kuma ta koma gida domin ta yi girki. Kyauta ma ta koma ta ce za ta dawo da daddare da mai gidanta. Khalil ya ƙaraso kusa da ita a hankali ya ɗan duƙa ya ce, "Mene ne?" Murya can ƙasa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina son ga yarana, please." Wani kallo ya mata sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "To sannu mai yara." Ta ɓata fuska tana kallon shi alamar please ya ce, "Okay. Bari Umma ta raka baƙin nan sai in kai ki." Lokaci ɗaya hankalinta ya kwanta ta ce, "To, na gode." Umma na fita don yin rakiya ya cire mata drip ɗin hannunta da ya kusa ƙarewa. Duk da jirin da take ji ta miƙa masa hannu ya riƙe ta sauko daga kan gadon. Ta sa takalminta sannan suka fita ward ɗin da sauri. Tana jin kamar za ta faɗi don ya riƙe mata hannu ba. Direct ward ɗin da 'yan biyun suke ya nufa da ita. A hankali ya murɗe ƙofar ya buɗe, Khadija ta yi ido huɗu da Aliyu da ke ba Sudais abinci. Tsayawa ta yi a gun ta ji komai nata ya tsaya, zuciyarta ya dinga bugawa. Da sauri da sauri Shirim ya sauko ya taho da gudu ya rungume ta. Sudais ya yi murmushi cike da jin daɗi ganin uwar tasa ya ce, "Anti." Miƙewa Aliyu ya yi ya rufe abincin yana kallonta da Khalil ya ce, Khalil ya ce, "Ɗan tsaya, 'yan mintuna kaɗan." Khadija ta warce hannunta a na Khalil, ta janye Shirim a jikinta ta juya ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Direct reception ne ta nufa, tana kallon nurses ɗin da ke ta masifa ta ce, "Wancan wane dakta ne yake kula da shi?" Kallon ta nurses ɗin suka tsaya yi, can wata ta miƙe ta ce, "Me ya faru, madam?" Tana huci ta ce, "Ok, to ina so a sallame mu yanzu yanzun nan, ku bani bill ɗin biya bar nan yanzun nan please." Cikin tsawa take magana, nurse ɗin ta koma ta zauna ta ce, "Madam, ki kwantar da hankalinki. Akwai marasa lafiya da yawa, ki je kun likitan da ya karɓe su, shi zai yi discharging ɗinku, ba mu ba madam." Khadija tana wani irin kallo ta ce, "Wane likita kenan? Ina ofis ɗin shi kuma?" Nurse ɗin ta ce, "Dr. Aliyu, kina haurawa sama ofis ɗin shi ne daga gefen damanki. Za ma ki ga sunansa a jiki." Kallonsa Khadija ke yi zuciyarta na bugawa jin sunan da suka kira. Can ta juya kamar za ta tashi sama za ta hau sama. A lokacin Khalil da yana tsaye bakin ƙofa yana kallon Aliyu. Aliyu ya isa dab da shi yana masa wani kallo ya ce, "Da matsala ne malam? Na ga kallon ya yi yawa." Wani murmushi Khalil ya yi ya ce, "Za ka jira za ka gani." Dawowa Khadija ta yi ɗakin cikin tashin hankali ta nufi gun yaronta. Ta cire drip ɗin hannun Sudais, ta sauko da shi kan gado ta kama hannun Shirin ta nufi ƙofa. Tsayawa gabanta Aliyu ya yana kallonta da kyau ya ce, "Ba inda za ki je da su Iman." Zaro ido ta yi jin abin da ya faɗa ta tura shi da ƙarfi amma ko gezau zuciyarta yana mata wani mugun bugu. Cikin mamaki ta ce, "Ba inda zan je da su kamar yaya? Ka taɓa sanin su ne ko kuma ni ka san ni ne? A ina ka san mu gaba ɗaya?" Ya wani murmushi ya ce, "Khadija, na faɗa miki babu inda za ki je kawai. Khadija, ki faɗi iya adadin kuɗin da kike buƙata. Ni zan iya ba ki su tun daga rainon cikinsu, haihuwarsu da zuwa girmansu. Zan iya biyan ko ma nawa ne. Ƙila hakan kaɗai zai sa ki yafe min idan na amshi wahalata da na haɗa ki da ita lokacin kina ƙanƙanuwa. Ni kuma ba zan ji kunyar ɗaukan su in kai su gida gun iyayena a matsayin yaran da na haifa cikin ƙaddara ba. Shi kenan ke ma na raba ki da wahala, na raba ki da riƙon 'ya'yan da kika samu ta hanyar fyaɗe da aka yi miki. Sai ki tafi ki yi aurenki hankalinki kwance ba tare da kin ƙara tunanin kina da yaran da kika haifa ba ta hanyar aure ba. Ni zan karɓi yarana don Allah. Kallonsa Khadija take ko ƙiftawa babu, baƙin ciki da takaici ne fal idanuwanta. Zuciyarta ya dinga mugun bugawa. Ta haɗiye abu da ƙyar, lokaci ɗaya idanuwanta suka yi jajir, cikin murya da kamar ba tata ba ta ce, "Wato ka sake dawowa ko? Ni ban ma fuskanci me kake nufi ba." Cire mask ɗin bakinsa ya yi gaba ɗaya yana kallonta da kyau. Cikin muryar shi ne ya ce, "Ke ba kurma ba ce Iman, na san kin ji ni sosai. Amma ki tambayi wannan mai gadin naki, mai take miki baya, na san zai miki bayani da kyau." Bai rufe baki ba ta sauke masa mari tana huci. Wani murmushi Khalil ya yana shafa sajensa ya ce, "Yanzu ai za ka fara fuskanta." Daga haka ya juya ya bar wajen har sannan yana murmushi. Aliyu ya kau da kansa na wasu 'yan sakanni kafin ya juyo a hankali yana kallonta da wani irin mamaki. Hawaye na sauka idonta tana girgiza kai ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai Aliyu. Shari'ar mu da kai dama na faɗa maka sai a lahira. Kuma yarana ba naka ba ne, sai bai kai ka haifar mun su ba. Don haka daga yau sai yau duk duniyar nan idan za su haɗe wallahi ba zan baka su ba. Ni na sha wahalar kayana na haife su, baka isa ka raba ni da su ba." Ta fashe da matsanancin kuka zuciyarta na mata zafi. Hakan ya sa su Shirin su ma suka fara kuka suna riƙe da ita. Kallonta kawai Aliyu yake da idanuwansa da suka yi jajir ganin Khalil ya bar wajen.
Khadija ta kama hannun 'yan biyunta da sauri ta juya za ta bi bayansa. Aliyu ya fusgo ta yana mata wani irin kallo. Lokaci ɗaya ta cakumo shi tana kuka tana mai taɓa kuka mai taɓa zuciya ta ce, "Ka buɗe mana mu fita Aliyu, ka buɗe ƙofar in fita da yarana, kar in tara maka jama'a." Yanda ta rikice haka yaranta ma suka rikice suna kuka. Ɗaukar ta Aliyu ya yi ya nufi bathroom ɗin da ke ward ɗin ya tura ta ciki ya ce, "Zan koya miki hankali Khadija." Daga haka ya rufe ƙofar da makulli, ta dinga bubbuga ƙofar a ruɗe tana kuka tana kiran sunan shi. Sudais ya ƙara fashewa da matsanancin kuka ya ce, "Me yasa kake wa antinmu haka, please ka ƙyale ta." Shirem ya dinga bubbuga ƙofar shi ma yana kuka yana kiranta. Aliyu ya haɗe kansa da bango ya rintsa ido zuciyarsa na bugawa lokaci ɗaya ya juyo ya kama hannun yaran gaba ɗaya. Suna tittirjewa ya watsa musu wani mugun kallo da idanuwansa da suka yi ja. Ba shiri suka yi tsit kowanne a tsorace ya buɗe ƙofar ward ɗin ya fita da su. Wajen kula da yara ya shigar da su. Bai taho da motar clinic ɗin ba, banda kuka babu abin da suke yi suna kallon shi a tsorace. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ba na son na sake jin wani ya yi kuka." Shiru suka yi Sudais ya riƙo hannunsa ya ce, "Don Allah ka fito da antinmu daga toilet." Sauke idonsa ya yi ƙasa a hankali ya ce, "Ok, zan yi yanzu yanzun nan." Daga haka ya fita ya rufe ƙofar yadda ba za su buɗe ba. Sama ya wuce da sauri ya shiga ofis ɗin Muktar ya ɗau mukullin motarsa sannan ya sauko. Yana buɗe ƙofa su Sudais suka yi tsit daga kukan da suke yi. Shirem ya ce, "Uncle tana ina?" Hannunsu ya kama ya fita da su. Ya bi ta bayan asibitin zuwa parking space. Back seat ya saka yaran gaba ɗaya sannan ya shiga driver seat ya tada motar ya bar asibitin. Kasa kuka twins ɗin suka yi a motar saboda Aliyu da ya haɗe rai. Kana ganin su ka san a tsorace suke, ba illa ma Shirin. Driving yake har ya iso gida bayan ya yi fakin ya fito ya buɗe motar ya ce ku fito. Da farko ƙin saukowa suka yi ganin kallon da yake musu ne duk suka fito. Shirem ya goge idonsa cikin rawar murya ya ce, "Ina tunanin kai mutumin arziki ne, don Allah don Annabi kar ka yi garkuwa da mu don Allah. Ina antinmu? Antinmu kuma ba za ta ji daɗi ba." Duk da hawayen da ya taru a idon Aliyu hakan bai hana shi durƙusawa a gabansu ba. Ya rungume su gaba ɗaya ya ce, "Ba sace ku nai ba, na kawo ku wajen kakarku ne." Sudais ya zaro ido ya ce, "Mun bar ta a asibiti." Aliyu na kallon shi cikin sanyin murya ya ce, "Wannan ta wajen uwa wannan kuma kakarku ce ta wajen uwa." A tare suka haɗa baki gun ce masa tana ina. Shiru Aliyu ya yi yana kallon kyawawan yaran Sudais ya ce, "Anti ta gaya mana cewa babanmu barista ne. Ya yi tafiya tuntuni, amma ya ce ta ce ma ba ma nan aka haife shi, kuma zai dawo da wajenmu wata rana." Jikin Aliyu ya yi mugun sanyi yana kallon su Shirem ya ce, "Muna so mu ga mahaifinmu." Miƙewa Aliyu ya yi ya kama hannunsu ya wuce cikin gida da su. Sudais ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Ni dai so nake kawai ka mai da mu wajen antinmu." Gaba ɗaya 'yan gidan na falo suna zaune ana jajanta abin da Kyauta ta yi ma Anti Khadija. Salim sai cewa yake da ma shi aka je da ya lallasa ta, da ya cire mata haƙora ya ga wanda zai tsaya mata. Momi dai bata ce komai ba sai kallon Anti Khadija da ke kwance a ƙasa take duk jiki ya yi tsami, don ma ta gasa jikin ne da ruwan zafi. Baki a kumbure har da ido, Ikilima an sallamo ta tana sama tana kwance. Gaba ɗaya waɗanda suke zaune a falon ne suka dawo da kallon su kan Aliyu da twins ɗin hannun shi. Anti Khadija ta miƙe zaune da sauri ita ma tana kallon su. Baby ta miƙe da mugun mamaki tana kallon yaran ta ce, "La yaran da muka gani a kasuwa ɗazu. Yaya a ina ka san su?"
Dama ka san su ne, me ya samu kan wannan muka ga ciwo? Aliyu ya isa har gaban Momi da ke kallon yaran. Ya sake hannun shi a sanye yake kallonta. Ya tattaro duka wani ƙwarin gwiwa da ƙyar ya ce, yaran da Iman ta haifa kenan. Ta samu ciki bayan tsautsayin da ya faru. Ba Anti Khadija kaɗai ba, har Momi sai da ta girgiza ta miƙe tana kallon yaran nan da ke ta kallonta. Sannan ta mayar da dubanta kan Aliyu cikin wani yanayi ta ce, "A ina ka san su, Abu Turab, daga ina kuma ka samo su?" Hawaye suka shiga sauko masa yana kallon mahaifiyar tashi a sanyaye. Ya ce, "Na gansu ne su da mahaifiyarsu a yau. Na sani Khadija kuma ba za ta taɓa yafe min ba, saboda na lalata mata rayuwa tana 'yar ƙaramarta. Waɗannan 'ya'yan da kike gani jinina ne. Momi, na kawo su gida ne don ni ma in yi facing ɗin abubuwan da na aikata ko kaɗan ne daga cikin abin da na yi a rayuwata domin ko zan sami yafiya. Kasa ci gaba ya yi ya bar falon ya wuce sama, hawaye na sauko mishi. Anti Khadija da take ta zuba ga cikinta da ya tsure ta ce, "Mun shiga uku. Anti Fati, kin ga wani sharri ko? Kin ga wani hauka irin na Aliyu ko? Yaushe Aliyu ya isa haifan waɗannan yaran? Ta je an mata ciki a wani waje ta maƙamla mishi. Kuma ya yarda saboda shi wawa ne. A ina kenan ya maganta? Kai kana gani ka san kame-kame kawai take, duk ta ruɗe." Su Shiram sai bin kowa na falon suke da kallo a tsorace. Baby ta fashe da kuka cike da tausayin yayan nata. Salim ma sai kallon yaran yake, duk jikinsa ya yi sanyi ganin kamannin Aliyu sak a tare da su. Momi ta fashe da kuka sosai ita ma tana kallon yaran. Hakan ya sa su ma suka fashe da kuka. Babu abin da take gani tare da 'yan biyun sai Aliyunta. Lokaci ɗaya domin kamar su ce gaba ɗaya yadda aka san 'yan uku, kawai dai su yara ne. Anti Khadija ta haura sama kusan a guje tana cewa, "Yau na ga abin da ya ishe ni. Ina yake zo ya fitar mana da shegun nan da ake shirin ƙaƙaba mishi. Ya zo ya mayar mana da gida sai ka ce wajen makoki. Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan, ta rasa abin da za ta yi mana sharri sai Aliyu, saboda tsautsayi ya gifta tsakaninsu. Ni dai na san da hankalin Aliyu ba zai mata fyaɗe ba, sharrin shaiɗan ne kawai da kuma sharrinta, don ita ke shishshige masa. Wallahi ba za mu amshi shegu a gidan nan ba, kaf zuri'armu ba a taɓa yin haka ba, ba za a fara a kan ɗan yayata ba." Tana wucewa sama Momi na share hawayenta ta kama hannun 'yan biyun ta wuce sama zuwa ɗakinta da su. Wata nas ce ta shigo ɗakin domin baiwa Sudais allurarsa ta ga babu kowa a ɗakin, sai ƙofar bayi da ake ta bubbugawa. Ta isa da sauri ta buɗe ƙofar da mamaki ganin key aka sa ta waje. Khadija ta fito tana bin ɗakin da kallo ganin ba kowa ta riƙo nas ɗin a rikice ta ce, "Na shiga uku nas, ina yarana? Ina suka tafi?" Nas na kallon ta da ɗaurewar kai ta ce, "Yanzun nan na shigo madam." Da gudu Khadija ta fita zuwa ward ɗin da aka kwantar da ita. Ta ga Umma ce a zaune sai Nani da Khalil da ke tsaye ya jingina da bango idonsa a kan wayar hannunsa. Ta fashe da matsanancin kuka ta zube a wajen ta ce, "Wayyo Umma, na shiga uku, ya tafi min da yarana." Khalil ya iso gabanta da sauri mamaki ya ce, "Ya tafi da su ina? Kina kallon sa ya tafi da su, ficewa ya yi daga ward ɗin da sauri." Umma ta a gigice ta ce, "Waye ya tafi da su Khadija? Waye shi?" Khadija ta riƙo Umma tana kuka sosai ta ce, "Umma, Aliyu ne, ya tafi da yaran ya wuce min da su." A sanye Umma take kallon ta Nani ta bi bayan Khalil da sauri tana cewa, "Me ya kawo shi asibitin? Mun shiga uku." Umma ta ɗago Khadija ta rungume ta cikin rawan murya take cewa, "Umma, kar ku bari ya raba ni da su, ba zan iya rabuwa da su ba.
Don Allah a taimake ni a karɓo min yarana, ni na yafe masa duniya da lahira, amma ya bar min yarana. Wallahi na yafe masa har cikin zuciyata, amma ya yi haƙuri ya bani yarana. Tana kaiwa nan ta ƙara fashewa da matsanancin kuka tana kiran Umma. Hawaye ya shiga sauko ma Umma, ta rasa abin da za ta ce wa 'yar tata. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin namu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.